Ali Tarayya ta samu tangarɗa.
Wallahi ban san ya biyo ni ba, na sanar da shi abin da ka sanar da ni ne.
Babu dogon turanci. Mun riga mun baka waɗannan awannin. Idan baka kawo mana kuɗin nan ba, kawai za mu gaya maka inda za ka je ka ɗauki gawan ɗanka.
Hello?
Ina za ka je? Ina za ka?
Me yasa kake bina? Me yasa kake bina? Na gaya ma cewa mun ga ɗan ba mun ga magana ba.
Malam Aliyu, da ka yadda muryarka take rawa, yanayin idanunka sun tabbatar min da cewa tambayar da nake so maka na riga na samu amsarta. Kidnappers ne suka ɗauke ɗanka, kuma sun maka barazanar idan ka sanar da mu za su kashe shi, ko ba haka ba ne?
Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Ni na gaya ma cewa mun riga mun ga ɗana, kuma yanzu ma za mu je mu ɗauko shi ne. Ki zo mu tafi.
Babana fa bai da kuɗin nan.
Yaron nan fa kana burge ni fa. Har ka san adadin kuɗin babanka kenan.
Eh, na sani. Babana ma'aikaci ne, sai an yi albashi ake bashi kuɗi ya siya mana komai. Idan wata ya nisa ma muna cin abinci wata rana babu nama.
To amma ai yana da 'yan uwa masu kuɗi, sannan mutane da yawa suna following ɗin shi a social media ko kuma masu kuɗi ne, ba ka ganin yawansu.
Eh, na sani, amma 'yan uwansa duk mata ne, kuma wallahi duk ba su da kuɗi. Kuma abokansu duk na Instagram ba sa ba shi kuɗi.
Yaro, yaro, ina mai tabbatar maka ba za ka tafi a banza ba. Babanka zai zo ya ɗauki gawanka kenan. Tun da ka san ko abincin da muka ciyar da kai kaɗai, ai kuɗi ne mai yawa, saboda haka dole ne a yi. Ba za ka tafi a banza ba ko? Ahmadu bin Ali. Yaro kadara. Ai, an sauƙi.
Abban Ahmad, Yanzu ina za mu samu miliyan 20?
Wallahi ni ma ban sani ba. Ban sani ba.
Yanzu suna nufin idan ba mu kai musu kuɗin ba, kashe mana yaron mu za su yi, Abban Ahmad?
Allah ma zai kiyaye.
Don Allah, Abban Ahmad, ka yi ƙoƙari ka yi wani abu, don Allah, Abban Ahmad.
Me kike so in yi? Ki riga kin sani. Talaka ne ni, ba ni da komai, wannan gidan haya muke yi. Yanzu ban da wannan mota ta wadda in ma zan sayar ita ba ta wuce 500,000 ba, me nake da shi? Ba ni da komai. Na rasa yadda zan yi ni ma.
Abban Ahmad, na sani, na san baka da shi. Amma na san ai kai babban ɗan jarida ne, kana da mutane. Don Allah ko za ka je ka tambaye su ko za su baka kuɗi. Kaga yanzu ni dama ina saving a banki na. In na karɓi kuɗin adashe na, na sai da zoben gwal ɗina, zan haɗa 500,000 a hannuna. Abban Ahmad, don Allah ka taimaka.
Karima, ana magana miliyan 20, kina magana 500,000.
Haba Abban Ahmad, zama zami. Ka je wajen oganka ko kuma wajen wasu mutane da ka sani, ka je ka aro kuɗi. Oganka in ka je ka mishi complain sai baka, Abban Ahmad.
Bin Ali ya tafi ya gama.
Bin Ali tarayya ta samu tangarɗa, shauƙi da jin daɗi ya ƙaurace.
Bin Ali tarayya
Amadu, ka kwantar da hankalinka ka ci abincin nan yadda ya kamata.
Ba zan iya cin abinci ba, ka ganin halin da mami da daɗi suke ciki.
Ah, me yasa?
Saboda ba su da kuɗi da yawa, kuma ka ce su kawo kuɗi da yawa. Don Allah ka yi haƙuri ka karɓi kaɗan.
Ah, Bin Ali, kwantar da hankalinka. Wannan haka ka'idan mu yake. Idan muka riga muka saka kuɗi, to dole sai an kawo kuɗin yadda suke. Kar ka damu, za su biya in dai suna son kayi, dole su biya ai.
Suna so na. Kwanaki na ji mami tana cewa ƙawarta likita ya ce ba ta ƙara haihuwa ba.
Ah, that's very good. Abin da muke so mu ji kenan ai. To kaga wannan ne ya tabbatar mana da cewa dole ne za a kawo kuɗi saboda ba su da kowa sai kai, kai kaɗai suke da shi.
Wai kai baka da iyaye?
Ah, Amadu, me yasa aka yi wannan tambaya?
Saboda baka da tausayin iyayena. Yasa nake tunanin ko kai kana da iyaye. Ku yi haƙuri mami da daɗi. Na san ba ku da kuɗi da yawa. Ku yi haƙuri.
Ali, wai sai yanzu kake zuwa aiki bayan ka san muna da matsala da oga?
Ali, what is wrong with you? Me yasa kake latti?
Na yarda ranka ne. Ɗana aka kidnapping.
Ɗanka? Ba dai Ahmed ba. How?
Ya je Islamiyya jiya. Muka ta neman shi bai dawo ba. Ɗazu su suka kira ni suka gaya min cewa yana hannunsu.
Kidnappers ne. Did they demand for anything?
Ƙwarai, sun ce a musu miliyan 20.
Miliyan nawa?
Miliyan 20. Amma na gaya musu gaskiya. Na gaya musu cewa ba ni da shi.
Of course, kuɗin yayi yawa. Wallahi yayi yawa. Ko ni salary na nawa ne? Salary na kusan na 10 years kenan fa. The whole one year da zan iya haɗa wannan kuɗin, I can't. I'm sorry, I can't help you. You know.
To,
I can only pray for you.
Tare da Allah.
Rayuwa haka take, wata rana kan ka ya riƙe ka gaban bahar kuka yake, kuka yake. Fitina ta zo ta yi sallama, barci ido ya yi gardama, gashi babu mai yin lalama, bin alishi dai an gama.
Ba dai koranka yayi ba.
Ina cikin damuwa.
Ali, me ke faruwa? Ka sanar da ni abin da yake faruwa mana. Ka san ni abokiyar aikinka ne. Ko zan iya taimaka maka?
An yi kidnapping Ahmad.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An yi kidnapping ɗin Ahmad?
Sojan haya. Sojan haya ke so ya yi lokaci.
Kun kwafsa.
Oga?
Kun kwafsa.
Oga, wani kwafsi kuma?
A yaron da kuka ɗauko mana dan matsiyata ne ba. Mahaifin nashi bashi da komai.
Kamar ya?
Da ɗan gidan masharantar nan ne ba. Uban nashi ɗan jarida ne ba.
A to oga, ko ɗan jarida ne, ka manta mutumin nan followers ne da shi sosai a Instagram.
Followers ne shi na banza da kuɗi, ba sa iya ba da kusisi a ciki.
To ni ga shawara mana. To me zai hana kawai mu ɗauke yaran nan mu maida shi mu nemo wanda za mu sa?
Ji banza, ji banza. Wahalan da muka yi shi kenan ya tashi a banza a wofi kenan. Ya kake irin wannan magana? Ai abin da ce ne ai. Tana yi wa uban nashi ya samu kuɗi ai. Ba link ba ne abin.
Gaskiya maganan ka haka ne kuma.
Ya kamata a samu ma yaran nan abin da zai ci. Sannan idan aka je a samu mushi abu mai dan ruwa-ruwa haka. Na lura baya son abu mai tauri-tauri.
To ai oga, abincin da za a siyo masa ma har sai an zaɓa masa. Yaron da ba mu san ko shi waye ba ne.
Wannan umarni na bayar ba.
To oga, Allah ya biya. Allah ya tsayar ta ni. Wannan fa umarni na bayar ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Amadu, me yasa kake ta karanta wannan sura?
Saboda muhimmancin surar nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya maimaita surar nan sau 10 a rana, Allah yana gina mashi gida a aljanna.
Gida a aljanna idan mutum ya karanta su 10. To me yasa na ka bacci? Me yasa ba za ka yi bacci ba?
Ba zan iya bacci ba. Ina tunanin halin da mahaifiyata take ciki. Yau zan yi kwana 2 ba tare da ita ba.
Na lura dai kana tausayin mahaifinka, kana tausayin iyayenka sosai ko?
Eh mana, ina son su. Mahaifiyata na san sai kuka take yi. Mahaifina kuma na san yana taurin zuciya, ba lallai ya kuka ba.
Wai shekaran ka nawa?
Shekara ta 11.
Shekara 11. Amma ka san wayanka ya girma shekaran ka ko? You are very smart.
Haka ake ce min. Na ji yaran da suna ce ma Oga Kido, amma ba shine sunan da iyayenka suka sa maka ba ko?
Ba shi ba ne.
Saboda na san kai Bahaushe ne, kuma alamun kai musulmi ne. Babu wannan sunan a cikin sunan musulunci.
Usman?
Ƙwarai kuwa, me ya faru?
Sunanka mai daraja ne, sunan sabon manzon Allah ne. Shi mutumin kirki ne, ba irin ka ba. Kowane mutum iyayensa suna haifan shi ba laifi, sai dai in shi ya zaɓa wa kansa inda ya so. Haka malamin ya ce mu. Na san iyayenka ba sa son wannan rayuwar da kake yi ko?
Ba ni da iyaye ne.
Sun mutu ne?
Tun ina ɗan ƙarami na, iyayena suka mutu. ‘Yan uwana kuma suka gagara ɗaukar ɗawainiyar rayuwata. Na gagara samun tarbiyya irin wacce iyaye suke ba wa 'ya'yansu. Na gagara samun ingantaccen karatu tun ina yaro. Wannan dalili ya sa na taso a haka. Shi ya silar shiga cikin irin wannan rayuwa da ka ga nake ciki a yau. Ahmad, kana faɗa wannan magana ne saboda kai ka san daɗin iyaye. Amma ni ban sani ba, ko kaɗan ban san daɗin iyaye ba.
Inna Allaha ghafurur rahim. Ko baka da kowa, kana da Ubangiji. Yana ya fi son ka fiye da kowa. Idan kai mai kyau, zai saka maka. In kai mara kyau, zai fushi da kai.
Ka kwanta kai bacci.
Ka kira babana. Ka kira shi ka ji. Na gaya muku ba zai iya samun kuɗin da kuka ce ya kawo ba.
A to ai bari in ɗauki boy da agogonsa. Tunda agogonsa ya yi kyau ko? Yawwa. Yawwa.
Oga, wai mai haɗin ka da yaron nan ne? Ka fa fara zakewa da yawa fa.
Kai ni ne kake gaya ma wannan magana?
A'a.
Gaskiya ya faɗa mana.
Kakka manta yaron nan garkuwa maka yi da shi. A kimanin sati 2 kenan da riƙe yaron nan, har yanzu iyayensa ba wanda ya tunkare mu. Ni fa shawara guda shine kawai mu aika yaron nan Bazzau.
Kai, ni za ku gaya min aiki na? Ni za ku koya min aiki na ne? Wannan yaron da kuke gani ya fi ku amfani a cikin al'umma. Ku kuna neman kuɗin saboda me? Ba kun ku nemi mata ba ne ku sha giya. To wannan yaron zai yi ma al'umma amfani. Saboda haka ba za mu kashe shi ba.
Oga, na fuskanci yaron nan yana nema ya canja maka akala. To fa kar ka manta, mun fa yi investing sosai a kansa. Kar ka jawo mana asara.
Ba za mu yi asara ba. Saboda dole ne ya zama asara kuma dole za su karɓe shi. Sai dai ba za su taɓa iya kawo kuɗin da muke tunanin za su kawo ba. Saboda haka duk abin da ya samu kawai za mu ba su don su kawo na riga na gaya muku, magana ya ƙare kawai.
Oga, ga wata shawara. A ƙara kiran baban yaron nan. Inda hali ya kawo abin da yake hannunsa. Kawai mu huta. Ko ya kace kai?
Ba yanzu ba. Kuma ina so ku sani. Idan iskanci ya riga ku zuwa gaban Allah, na kuma fi ku iskanci. Saboda haka ku kiyaye.
Mutumin nan fa ya fara zaƙewa wallahi.
Dinga ajiye farce sai ka ce mace.
Duk gashi ya mun maki da shi kana taɓo ya sai ya tsauka.
Ali,
Na'am.
ina motar ka take?
Tana gareji.
Ko dai ka je ka sayar?
Idan ka gama gaya min abin da ke so ka faɗa, zan shiga gida.
Ali, ya kamata ka gaya mana abubuwan da kuke yi tsakaninka da kai da wannan kidnappers. Mu ba mutanen da za mu cutar da kai ba ne. Ka duba irin wahalar da kake ta yi. Har yanzu haƙarka bata cimma ruwa ba. Ya kamata ka sanar da mu me kuke yi tsakaninka da su.
Kaga, na gaya ma cewa ni bani da wata matsala. Amma tunda kana ganin ina da matsala, ai matsala ta ce ko? To ka bani da ita mana. Ha, ina ruwanka da ni?
Ahmad, ya aka yi suka sake ka? Bayan ban kai musu kuɗin ba.
Mummy, kawai kawo ni suka yi ƙofar gida suka ce in sauka in shiga. Mummy, na daɗi.
Ahmad, daɗi yana ɗaki. Ya na ga ka rame.
Mummy, ciwon na ne tashi kuma ba su bani magani ba.
Su ba ka magani.
Haba, tun ɗazu kin zo kin zauna, kin iya ce da ni komai. Me ke damun ki ne?
Ni dai dan Allah ka kace in shiru. Mafarki ne. Ahmad ya dawo gidan nan, ciwonsa ya tashi. Wallahi ji nake kamar zan rasa ɗana, kamar mutuwa zai. Dan Allah ka taimake ni, Abban Ahmad.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah zai dawo gare mu. Kin gane? Ai yanzu idan muka yi musu waya muka ce musu mun sami miliyan 2 nan, na tabbata za su taimake mu.
Abban Ahmad, ka duba halin da nake ciki.
Ka san fa likitoci sun ce ba zan ƙara haihuwa ba. Ahmad kaɗai nake da shi. Ahmad shi ne rayuwata. Idan Ahmad ya mutu ban da komai, ban da kowa ko ana.
Daina wannan maganan, Allah da ba abin da zai faru, da Allah ki daina.
Ahmad ne rayuwa na, ban da komai, ban da kowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An Ahmad ya mutu ban san ya.
Karimatu, ki daina faɗan wannan maganar, ki haƙuri ma. In Allah ya da ma zai dawo. Insha Allah.
Ahmad. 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 Kana da asma ne? Yaran nan ba shi da lafiya.
Ba shi da lafiya. To sai mu fita mu nema masa magani na irin cutar da yake da shi.
Mu fita a cikin wannan yanayi. Ta wannan muna magana da Allah ka ji da waya da Allah ka barci da Allah. Ana gaya maka yaro ba lafiya ka kasa shi kana danna waya da Allah. Haba da Allah. Ta ya za mu fita? Tun daga lokacin da yaron ne ya bata zuwa yanzu gaba ɗaya labarin shi ya karaɗe duniya. Ta yana za mu fita? Ai bai kamata mu nisa ba ai. Allah za ka riƙe wayarka ka riƙe wayarka da Allah.
To yanzu me abin yi? To yanzu me abin yi?
Ka so ne abu? Ni fa maganar yaron nan fa ya fara isa ta fa. Ji nake kamar in samu kan yaron nan, in samu filo. In danna mai kansa, in ga kafafuwa suna wutsur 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 wutsur.
Karka soma, kar ka soma, ka danna masa fulo kafafunsa su ta wutsulu, kar ka soma wallahi. Ka dai san halin oga. Da yanzu ka ci waya ai. Wallahi ya rusa wayar kuma bayan da za ka yi da shi.
Ai da waya ake neman kuɗin ba.
Ka dai cika ba. Wallahi tallahi magani ne kuma ya zama dole a nemo masa.
A dole dai ku nema masa dai. Aha ba.
Na dai gaya maka kan ma ka soma.
Ina jin ka, ina jin ka. Wai ya kake wani irin magana ne ba haka? Ya. A yanzu nawa aka samu a ƙasa?
Wallahi mun sami miliyan 2 da ƙyar.
Yayi shikenan shikenan. Kawai yi sauri yanzu ka ɗauko kuɗin ka fito. Idan ka ɗauko kuɗin ka fito zan gaya maka yadda za a yi mu haɗu sai mu karɓi kuɗin. Amma ka tabbatar ka taho da maganin asma na yara wanda yake sha. Sauri da Allah, sauri da Allah.
Ciwon shi ya tashi. Kun ga, dan Allah ku gaggawa ka mana shi. Kuma ku nemi inhaler da maganin da ake bayarwa da Allah na kun ji? Hello? Hello?
Wayyo Allah na shiga.
Bari in sauri in kai musu kuɗin.
Wallahi zan bi ka, za mu tafi.
Kin ga, ba su gaya min inda suke ba, cewa suke in fito da kuɗin daga gida. Ki haƙuri Allah ki haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo na shiga.
A ba ya kuke irin wannan magana? Ya za ya kuce ba za mu karɓi miliyan 2 ba? Dan ba mu karɓi miliyan 2 ɗin nan ba su kuce yaron ne ya mutu mana a nan gurin? So kuce ya mutu a nan gurin? Wannan yaron dole ne za mu je mu kai shi mu karɓi kuɗin nan. Kuma bari ku ci, na rantse da Allah ko da kuɗi ko babu kuɗi ni zan ɗauki yaron nan mai da shi. Saboda me muke nema ne? Mu kashe mutum kawai mu karɓi kuɗi? Yaro ƙarami ya fi mu hankali? Me muka tara? Tintini. Tun da muke abin nan nawa muka tara, nawa muke da shi? Shikenan haka rayuwar mu za ta ƙare mun manta cewa za mu mutu? Wace irin magana ce wannan haka? Ba mu da imani, ba mu da komai kawai?
Ya kamata ka san illar da saurin yanke hukuncin nan zai iya haifan mana.
Babu wani illan da zai zame mana. Wannan magana na riga na faɗe shi kuma yadda na faɗa haka za a yi dole. Shikenan mu ƙaramin yaro ya fi mu hankali. Yaushe bar mu da mu sallah? Yaushe bar mu da mu wani aiki na alkhairi? Shikenan mun manta da cewa za mu mutu? Haka rayuwar mu za ta ƙare kenan? Wace irin rayuwa ce wannan muka ɗauka wa kanmu ne wai? Ba za mu faɗa ma kanmu gaskiya ba? Haka za mu dawwama?
Oga,
Ka fa canja fa. You've changed. You are not the boss we used to know. Ka fa canja fa.
Kai, yadda na faɗa ɗin nan haka za a yi ba. Yadda na faɗa ɗin nan haka za a yi.
Ka sauka a Daidaita Sahu, ka biyo hannunka da dama, za a ga wani titi. Ka yi ta bi, ka yi ta bi, kuma kada ka kuskure ka kashe wayanka.
Tunde, ka jira ma nan. Suji, Wakajube, ku fita mu bi shi.
Mai gida, ya kamata mu je, ai kusan ƙara so. A ina jin ka.
To, shikenan. Ga nan.
Kai? Kai? Ka gani ko? Mutumin da kake to sai kalli yadda zai yaudare mu. Na giya ma.
Kai, yanayin tafiyan za ka duba ka gani. Bai ma san suna bin shi ba ai. Bai sani ba.
Anya kuwa oga?
Bai sani ba.
Oga, mu ware. Mu ware kawai.
A'a, da Allah tsaya. Tsaya da Allah, tsaya.
Kash. Alamu ya nuna mana mutanen nan sun san muna tare da mutumin nan.
Na je wallahi. Na je gun.
Na sani. Na sani. Na san ka je gurin. To amma kuma ai akwai jami'an tsaro suna banka. Zan baka dama ta ƙarshe. Idan ka kwafsa shi kenan ya rage naka, wallahi ka rasa ɗanka har abada. Yanzu ka ɗauki kuɗin. Idan ka ɗauki jakar kuɗin, Kai Murtala Square. Ita kuma matar taka ta ɗauki maganin da yaron yake sha, ita ta nufi tudun ɗan bushiya. A can mu je sai a haɗu sai a karɓi maganin. Abin da za a yi kenan. Kai Juma boy. Tashi ka nufi tudun ɗan bushiya. Sai ka je ka karɓi maganin. To ina shi mafiya yake? Kai ma ka sani ai, in baka gan shi ba yana can yana ciye ciye. Sauri Allah. An gama oga.
Za ki gane ko?
Zan gane.
So da Allah idan na fita da minti 10 sai ki fita ki ba ki.
To.
Me yasa kake yarda da maganar da azzaluman nan suke gaya maka? Magana ce wanda ba za ta ƙare ka ba, mu ba za ta ƙare mu ba. Da ka ba mu haɗin kai, da tuni mun nemo inda ɗanka yake.
ASP, wannan wani irin abu ne? Wani wannan magana ba an yi riga an yi ta an gama ba ne? Na riga na gaya maka cewa ni fa magana ɗana mun gama da kai. Kai ba ke jawo matsaloli, ba dan kana jawo matsaloli ba da tuni na ga ɗana.
Ali, mutanen nan mayaudara ne, sannan kuma maƙaryata ne. Kuma ƙimarka da darajarka bai kamata a ce za ka karya doka ba. Wallahi da ka ba mu haɗin kai, da tuni mun ƙwato ɗanka mun dawo maka da shi gidanka.
Gaskiya na sa kaina a damuwa wallahi. Da na sani wallahi da ban suma ba.
Da baka soma me ba?
Kawo ƙara gurinka mana. Ha?
Ahmad, yau za ka koma gurin iyayenka ko? Ka kwantar da hankalinka. Kamar alƙawari kuma ba za ka sake rashin lafiya ba.
Ka yi min wani alƙawari.
Na me ba?
Daga kaina. Ƙara raba iyaye da 'ya'yansu.
Na maka alƙawari, Ahmad.
Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi a kan cika alƙawari. Saboda haka, ci gaba da cika alƙawari.
Na yi nadama abubuwan da na aikata a baya. Tun da nake a rayuwata ban taɓa haɗuwa da wani mutum da ya taɓa gaya min gaskiya ba. Zan daɗe ban manta da kai ba, Ahmad. Ka kwanta ka yi bacci. Kai muke jira. Ni dai na gaya muku, ko kuna so ko ba kwa so, ni dai na gaya muku gaskiya. Ni dai daga yanzu wannan harka na daina ta, na haƙura da ita kenan. Tunda sana'a ce ta banza dofi kawai. Ta za mu zo mu takura kama iska? Mun guje iyalinmu, ba mu da aure. Menene ma ribanmu tun daga lokacin da muka so mu wannan harkar har zuwa yanzu? Me muka ƙara da shi? Babu abin da muka ƙara da shi banda takura da masifa da muka saka mu a ciki. Ba abin da muka samu.
Wannan kuma kai ka sani. Ka dai sa a ranka cewa Dego baka isa ka canja mana ra'ayinmu ba. Yawwa, no canji wallahi. Wallahi ba canji.
Ok, fine. Abin da kuka faɗa kenan. To sai dai ku ci gaba da yi.
Yawwa.
A idan kun ga dama ku zo mu koma cikin, mutumin nan yana hanya zai kawo kuɗi.
Ba dai canji. Gaskiya. Ba wani canji.
Na Ahmed.
Kana motsi sai na fasa ƙwaƙwalwar.
A cikin bindiga. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah, da wa nake waya a cikin ku? Kai ne ko kai ne? Dan Allah, ina ɗana yake? Ahmad. Ahmad, Ahmad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, kai, kai. Ahmad, Ahmad. Bai mutu ba. Bai mutu ba Ahmad. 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 Ahmadu.
Kai, kana motsi zan fasa ƙwaƙwalwar ka wallahi. An gaya maka yara ne mu za ka rena mana hankali.
Wallahi sai dai in kashe ni za ka yi, sai dai ka kashe ni. Ahmad! Ahmad!
Kai, ka daina pretending. Aikin gama ya riga ya gama. Mun riga mun kama ka, dole fushin hukuma ya tabbata a kanka.
Fushin hukuma.
Ƙwarai kuwa.
Idan akwai abin da ya fi kisa, na cancanci a yi mu. Saboda ni ne na ya sanadiyar mutuwan yaron da da ya rayu zai zama abin alfahari ga al'umma. Bal ni na zama abin Allah wadai, na zama abin kaico a cikin al'umma. Idan akwai abin da ya fi kisa, na cancanci a yi mu. Wannan yaron shi ya sanar da ni abin da al'umma suka kasa sanar da ni. Yaron shi ya sanar da ni cewa ni musulmi ne, bahaushe mai imani, wanda zan iya shiryuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk pretending ɗin da za ka yi, ƙaryarka ta riga ta ƙare. Suji, sa masa ankwa.
Ahmadu.
Ojubafe, ku to da ambulance.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.